Yau ɗin nan idan Supreme Court ta yanke hukunci, lafiya lau, babu abin da zai faru. An yanke hukunci a na farko lafiya lau, an yi a na biyu lafiya lau, an yi a na uku lafiya lau. In aka tabbatar, ina tabbatar maka za mu dawo mai fira da kai ko mai godiya, kuma Shehu Sani iji kunya cewar abin da yake zargi bai sani ba, ba ɗan Kano ba ne, bai san siyasar Kano ba, a Kaduna ike iwa Rufa'i laifi, i kore shi, i fita daga tsarin gaskiya, ba a sauraron maganarsa a Najeriya.
Abin da shi Sanata Shehu Sani yake fargaba shine kamar yadda yake cewa ba ku ne kuka ci zaɓen jihar Kano ba, in aka tafi a haka aka ɗauki zaɓen nan aka baku, to za a iya samun matsala, a samu kamar wani abu da zai iya kawo matsala ga zaman lafiya.
Shi a jihar Kano yake, kuma ranar Juma'a aka bayyana cewa an ba Gawuna. Aka sake bayyana cewa an ba Gawuna ranar Laraba. Wa aka yi wa tashin hankalin? Sai dai in shi ne zai zo ya ɗebo 'yan tashin hankalin daga Kaduna. Amma Kano lafiya lau take. Mai girma Tinubu da Kashin Shatima, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma dai mu 'yan jihar Kano, Allah ya saka mana zaluncin da aka yi mana. Ba a raba ba, kuma ta tabbata su da suke zargin mu da sata ba a kama mu ba. Amma yanzu su an kama su, sun yi sata ta kayan abinci, sun yi sata ta kuri'a, sun je sun sake ba da kuɗi a judgment na appeal, an saka wani abu na kuskure, sannan sun yi sata sun ɗebi lauyoyi suna surutu, sun yi sata sun ɗebi ƙungiyoyi suna hayaniya, sun yi sata sun nemi irin mutane irin su Shehu Sani da lauyoyin da suka ɗauka wanda ake cewa activist ne irin su Falana da sauransu, duk suna fitowa suna faɗan magana wadda za ta yi musu daidai. Ya ƙi yadda.
Amma abin da mutane suke cewa shine kamar a tsohuwar gwamnatin ku ta Gandujiya ana ganin kamar mutane da ake zargi da sun aikata abubuwa haka ƙoƙari kuke ku rufe ba ku bincika ba, kamar yadda shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi.
Yau me yake bincikawa, Alhaji? Ya ɓarawo zai zo ya ce yana bincikan wani abu wanda ya sata? Ɓarawo yana bincika ɓarawo ne? Alhaji, zancen banza ne. Mu ba kama mu ba, zargi yake. Su ko yanzu an kama su ƙarara. Akwai sata da yawa za mu fito mu faɗe ta wadda aka yi, za su ji kunya. Amma mu ba za mu tozarta su ba. Za mu ɗauko abin mu nuna duniya mu ce ga abin da suka yi wanda ake cewa su da gaske suke. Har na madugun da abubuwan da aka bashi. Duk wani wanda ya sake cewar Abba ina da mandate, ina so in ba da saƙo, sai mun kama shi, sai mun kulle, domin kotu ta ɗaya ta tabbatar, ta biyu ta tabbatar, Supreme Court za ta tabbatar. Kuma idan ma aka tabbatar mana muka samu abin da muka yi cross appeal, to Abba sai ya yi prison. Bayan ma wannan karɓe kuri'ar da aka yi, sai ya je gidan prison domin ya yi babban laifi.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ana ci gaba da musayar ra'ayi da kuma kai kawo inda ake samun har ma jama'a da ke arewacin Najeriya daga wasu jihohi makwabta wasu sukan bayyana ra'ayoyinsu akan siyasa da ma shari'ar jihar Kano da ake ta zaɓen gwamna. Akan haka ne Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na jami'ar APC daga jihar ta Kano ya sake dawowa nan DCL domin ya ƙara wasu bayanai. Honorable, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To kamar ku a ɓangaren ku na wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wani hali kuke ciki yanzu? Gashi ita ɓangaren NNPP ana maganar akwai lauyi wurin 200 da suka haɗu don su samar masa nasara a kotun koli.
To, da farko dai ko da lauya 1000 ya ɗauka haya ce, kuma kuɗin al'umma jihar Kano ake ɗauka. Amma dai a gurguje kafin in shiga wannan, ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da al'ummar da suke Najeriya da ma waɗanda suke jahiltar ma meye wannan shari'a tamu ta Kano, domin wayansu kawai ji suke yi a yanar gizo da irin wannan bayanai da muke a taƙaice. Amma dai abin da nake so in gaya maka cewar ko a yau ɗin nan jam'iyyar NNPP ɓangaren da Kwankwaso ike rigima da su wanda suka kore shi ya tafi kotu ya dakatar da korar, sun tabbatar sun yi press conference, sun tabbatar sun yarda cewar Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyya ba ne, kuma duk wanda bai tsaya jam'iyya ta tsaye da shi ba bai da ma kuri'a ko ɗaya. Amma dai abin da nake so in faɗa kamar inda ka yi tambaya, wanda wa'yansu suke tsallakowa kamar irin daga Kaduna, na ga wani Shehu Sani wanda da ina da mutunci a idan al'umma, amma lokacin da ya tsaya sanata ya je ya yi rigima da 'yan Rufa'i Darajarsa ta zube, aka zarge shi akan harkar kuɗi, ya zo yana kare kansa, kowa i watsi da shi, bai san menene harkar ma siyasar Kano ba da yake cewa a bawa Abba Gida Gida. Abin da nake faɗa shine, shi da bai san Kano ba, mu 'yan Kano ne, kuma shi ma da iwa 'yan Rufa'i ba daidai ba ya korar, ya daina mutunci a ma Najeriya baki ɗaya. To amma dai muna so mu gaya masa cewar zaɓe aka yi, Kwankwasa da Abba Gida Gida ba su ci zaɓe ba, suka zuba kuri'a ta ƙarya ta coge wajen 500,000 wadda muka yi zargi. Muka je kotu aka ce ba mu yarda da wannan zaɓe ba, aka ƙi sake, aka ce mu je kotu. Muka je kotu aka tabbatar, aka ɗauke kuri'a, Gawuna da Garo suka zama su ne suka kayar da 36,000. Saboda haka muna so mu sanar da duk Najeriya da irin su Shehu Sani da irin tarkace-tarkacen waɗanda suke sa baki wanda ban san meye Kano ba. Muna gaya musu cewar mu muka ci zaɓe, kuma muka tafi kotu muka tabbatar da abin da muka ci. Shi Kwankwasa da Abba ba su ci zaɓe ba, haram suka yi, kuma Allah ya tabbatar da wannan haram. Saboda haka na
Amma honorable, shi kamar shi Sanata Shehu Sani shawara ce yake baku, kasancewar yana bibiyar abubuwan da suke wakana a
Ai abin da ai in za ka ba da shawara sai abin da ka sani, abin da bai sani ba ya ba da shawara. Shi ina jiga ina Kaduna bai san me yake ba, ya tsaya zaɓe yana ganin yana da mutane, an ka da shi ya faɗi, kuma bai ma san me yake ba. Kuma da lokacin da yake da mutunci duk inda isuka ana jinsa a duk Najeriya, a duk duniya ma baki ɗaya. Amma tun da ya shiga sanata, ya shiga layin yan babake da shi ma ba a wani tunaninsa. Amma dai abin da ke so in gaya ma, idan Kwankwasiya za ta ɗauki lauya 1000, tunda 1000 za su ɗauka, mutum uku ne zai magana. Tashi kawai za ka yi ka gabatar da su, babu abin da zai canja. Buga-buga ce, fuffuka ce, kuma abin da aka tabbatar a kotun farko ya tabbata a kotu na appeal, in Allah ya yarda a Supreme Court zai tabbata a rantsar da Gawuna da Garo.
Wasu suna cewa kusan duka shari'o'in nan APC ake bawa nasara a kusan jihohin arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano, suna fargabar kamar za ku jefa Najeriya ta koma kamar irin jam'iyya ɗaya ce kawai.
Aka yi zaɓe a Zamfara, gaba ɗaya aka sauke mu jam'iyyar mu, muka yi haƙuri, suka ce an yi daidai. Aka zo Rivers, aka zai da 'yan takara, aka soke namu, PDP ta ci kare da babbaka ita kaɗai, ba mu kuka ba. Aka zo Bayelsa, saura kwana 2 a rantsar APC ta ci, aka yi hukunci, ba mu ce komai ba, shari'a ta yi daidai. Aka zo Kano, aka yi shari'a, sanatoci biyu, 'yan majalisar tarayya 18 da kuma sauran 'yan majalisar jiha na Kano na ita NNPP, saboda ba su da ta ido, suka yi nasara, suka yi dariya, suka yi murna, ciki har da kujerata na yadda da Allah, na yadda Allah ne ya yi. Duk kullun da suka yi ba su suka yi ba, wannan an yi daidai. Amma da aka zo ta Abba Gida Gida, aka yi samu hukunci wanda ya karya ka'ida, wanda ya ba da fojere, kamata ima bayan an kore shi a kama shi a ɗaure. Wai duk wannan a nan ne hukunci aka yi kuskure, ake ɗaukan 'yan hayan lauyoyi, 'yan bugi bagiro, 'yan ƙungiyoyi da sauransu suna ta surutu, a je Majalisar Ɗinkin Duniya a ɓata kuɗin Kano. Sannan a ƙarshe duk wannan abubuwan da suka yi aka samu babban wannan matsala, suke gaya mutane cewa akwai kuskure. So ina so in sanar da kai cewar wa'annan mutane tozarta al'umma jihar Kano da suka yi, rushe musu kaya da suka yi, cin mutuncin al'umma da suka yi, a nan alhaki ya tabbata, gaskiya ta fito ta jam'iyyar APC, muka samu rulin, kuma in Allah yarda zai tabbata a kotun koli, za kuma a rantsar. Duk wani abu da suke faɗa cewa suna da mutane, ba su da kowa, fankan fayau ne. Kuma mun yi bayani a baya cewar dama wa'yansu ne suka ban mu suka haɗu da su da kuri'ar da suka ɗiba ta sata aka ware, kotu ta tantance, suka faɗi, muka samu mandate. Duk wani wanda ya sake cewar Abba ina da mandate, ina so in ba da saƙo, sai mun kama shi, sai mun kulle, domin kotu ta ɗaya ta tabbatar, ta biyu ta tabbatar, Supreme Court za ta tabbatar. Kuma idan ma aka tabbatar mana muka samu abin da muka yi cross appeal, to Abba sai ya yi prison. Bayan ma wannan karɓe kuri'ar da aka yi, sai ya je gidan prison domin ya yi babban laifi. Saboda haka ka rabu da mutane masu hayaniya, kuma ba wani abin da zai burge mu. In sun zo da lauya 1000, uku ne zai magana, mu ma namu uku ne za su yi magana, kuma in Allah iya da za mu yi nasara.
To honorable, abin da shi Sanata Shehu Sani yake fargaba shine kamar yadda yake cewa ba ku ne kuka ci zaɓen jihar Kano ba, in aka tafi a haka aka ɗauki zaɓen nan aka baku, to za a iya samun matsala, a samu kamar wani abu da zai iya kawo matsala ga zaman lafiya.
Da yake faɗan tashin hankali da aka ba jihar Filato an yi tashin hankali, shi a jihar Kano yake, kuma ranar Juma'a aka bayyana cewa an ba Gawuna, aka sake bayyana cewa an ba Gawuna ranar Laraba. Wa aka yi wa tashin hankalin? Sai dai in shi ne zai zo ya ɗebo 'yan tashin hankalin daga Kaduna, amma Kano lafiya lau take. Kuma shi security ne, shi jami'in tsaro ne, ba a son mutane, ba a zaɓe su ba. Banda ma mu yanzu muna kwantar da hankalin mutanenmu, wani in ya zo ya sake magana ya ce ɗan Kwankwasiya ne, shi zai sha a wannan garin? Alhaji, ai zaman lafiya ake. Sun faɗi sun tafi. Kuma yau ɗin nan idan Supreme Court ta yanke hukunci, lafiya lau, babu abin da zai faru. An yanke hukunci a na farko lafiya lau, an yi a na biyu lafiya lau, an yi a na uku lafiya lau. In aka tabbatar, ina tabbatar maka za mu dawo mai fira da kai ko mi godiya. Kuma Shehu Sani iji kunya cewar abin da yake zargi bai sani ba, ba ɗan Kano ba ne, bai san siyasar Kano ba, a Kaduna ike iwa Rufai laifi, i kore shi, i fita daga tsarin gaskiya, ba a sauraron maganarsa a Najeriya.
Sai maganar kayan rabon tallafin abinci a jihar Kano da wasu ke jinjinawa Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamna saboda umarnin da ya bayar na kama wato wani hadiminsa da ake zargi da karkatar da kayan abinci.
Na farko dai mun gode Allah. Sun zo suna zargin mu cewa mu gwamnatin mu muna sata, kuma gashi karara Allah ya tabbatar da su sun yi sata. Sun an gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima. Allah ya saka muku, mutanen Kano sun gode. Kun ba da biliyan 2 ba a sai kaya ba, ba a amfani da kayan ba. Ne ta faɗa a kafar labarai har da taka. Suka zo suka raba tirela ɗaya. A ƙarshe aka haɗa baki da jami'an gwamnati. Da muna zargi, amma yanzu ta tabbata, aka tafi wannan kaya na Tinubu aka ɓoye shi, aka zo ana sayarwa. Aka samu jami'in gwamnati wanda aka ba mukami na SSA, shi ma da aka cafke shi, mun samu labari, muna zargi abin zai fito, yake wani babba ne ya gaya masa, shi ma yake da umarnin gwamna. Dan ya zo ya tafi ya je barazana, ya haɗa 'yan jarida, ya ce ya dakatar ko ana bincike. Ai ba shi ya kama ba, kwamishinan 'yan sanda shi aka gaya wa labari, ya je kulle guri, sannan aka gaya gwamna, suka ga tasu ce ta kwaɓe. Kuma nan gaba in muka fira da kai zan fito in gaya maka manyan da suke ɗiban kaya. Mai girma Tinubu da Kashin Shatima, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma dai mu 'yan jihar Kano, Allah ya saka mana zaluncin da aka yi mana. Ba a raba ba, kuma ta tabbata su da suke zargin mu da sata ba a kama mu ba. Amma yanzu su an kama su, sun yi sata ta kayan abinci, sun yi sata ta kuri'a, sun je sun sake ba da kuɗi a judgment na appeal, an saka wani abu na kuskure. Sannan sun yi sata, sun ɗebi lauyoyi suna surutu, sun yi sata, sun ɗebi ƙungiyoyi suna hayaniya, sun yi sata, sun nemi irin mutane irin su Yau Sani da lauyoyin da suka ɗauka wanda ake cewa activist ne, irin su Falana da sauransu, duk suna fitowa suna faɗan magana wadda za ta yi musu daidai. To duk abin da za su faɗa, in Allah yadda za mu yi nasara, kuma za mu Gawuna da Garo za su zo, za a ci gaba da taimaka al'umma jihar Kano.
Honorable, waɗannan zarge-zarge masu ƙarfi da kai akan shi kamar Kwamarar Shehu Sani da ma ita gwamnatin jihar Kano, wasu suna ganin ba ma zarge-zargen ne ya kamata ka yi ba, ka jinjina wa shi kamar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Akan me za ka ya za a yi ka jinjina masa mutumin da ya za a yi ka ɗauki ɓarawo ka bashi mukami?
Amma ya kake kallon kamar irin matakin da ya ɗauka, wani yana kusanci da shi amma kuma ya ce a je a bincike
don a tabbatar da matakin da ya ɗauka, mutanen sun zagi alƙalai, sun ci mutuncin mutane, sun ce za su yi kashe-kashe, sun ce za su yi Boko Haram, amma ai bai yarda an kai su kotu ba, ya ba su kaba, har yanzu suna zagayawa. Ya ki
Amma abin da mutane suke cewa shine kamar a tsohuwar gwamnatin ku ta Gandujiya ana ganin kamar mutane da ake zargi da sun aikata abubuwa haka ƙoƙari kuke ku rufe, ba ku bincika ba, kamar yadda shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi.
Yau me yake bincikawa, Alhaji? Ya barawo zai zo ya ce yana bincikan wani abu wanda ya sata? Barawo yana bincika barawo ne? Alhaji, zancen banza ne. Mu ba kama mu ba, zargi yake. Su ko yanzu an kama su karara. Akwai sata da yawa, za mu fito mu faɗe ta.
Wadda aka yi za su ji kunya, amma mu ba za mu tozarta su ba. Za mu ɗauko abin mu nuna duniya, mu ce ga abin da suka yi wanda ake cewa su da gaske suke, har na madugun da abubuwan da aka bashi duk za mu fito mu nuna mutane daga an rantsar da Gawuna da Garo. Bincike zami ba cin mutunci, mu fito a taimaki al'umma, kayayyaki mu saya mu ba mutane, amma su sun cinye. Kuma dan su sun ɗiba an ba su biliyan 2, sun sai na miliyan 300, dan wani a cikin 300 nan an ba da kaɗan, ya zo ya ɗiba shi ma ya sayar, har wani laifi ne? Dan me ma za ka kama wannan wanda yi wannan abun? Ai ni a shawara ta ma a sake shi, a kama manyan wayanda suka ƙi saya na biliyan 2 in gaskiya ake. Ka je ka kama wani ƙarami wanda sa shi akai kuma ya faɗi wanda suka sa shi, ka ƙyale su kawai, an gama da su in Allah ya yarda.
Wasu suna ganin kamar irin hujjoji da ake cewa kamar guda 10 kwarara da wasu ke yaɗawa cewa jam'iyyar NNPP ta gabatar, lauyoyinta sun gabatar, kuma akwai alamun kotun koli za ta karɓa.
To ake zancen Wata NNPP, ga NNPP ta gaskiya ta goyi baya, ta ce ta yarda da abin da aka yi. Abba Gida Gida ma ba dan jam'iyya ba ne. Wace hujja zai je bayan mutumin da ba shi da kuri'a ko ɗaya, jam'iyya ba ta tsaye da shi ba? Zero board. Bye bye Abba, bye bye Kwankwaso, bye bye NNPP, bye bye Kwankwasiya. Zoom a tribunal, zoom a appeal court, zoom a Supreme Court da yadda Allah. January Gawuna da Garo sun zo. Allah ya sakawa dukkanin al'umma da suka yi mana addu'a da 'yan Najeriya da suke jin mu wannan gwagwarmaya. In Allah yadda za a ratsa kuma a zauna lafiya ko mu taimaki kowa da kowa. 'Yan Kwankwasiyan ma da su Abba da Kwankwason duk mu kai su gurin Ganduje su dawo jam'iyya a ci gaba da tafiya. Ba faɗa ba ne, duk namu ne, 'yan Kano ne, garinmu ɗaya, ba faɗa ake ba. Za su dawo jam'iyya a ƙarƙashin Ganduje bayan an rantsar da Gawuna da Garo in Allah ya yarda.
Idan har ta tabbata cewa wani tsagi na jam'iyyar NNPP ya ce Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne ba, ba ka ganin kamar wani zai zargin ku ne kuka je kuka ba su kuɗi don su zo su goyi bayan ku a ƙarƙashin ƙasa?
To ai shi ma kuɗin ya je bayar ya shiga, ba tasa bace ko shi kafa ta. Mu ma ai mun riga tuna an zarge shi.
To amma idan kuɗin ne nawa kuka ba da?
Na ce da kai Kwankwaso ne ya fara ba da kuɗi shiga jam'iyyar, kuma ya shiga iki saka Abba Gida Gida akan ka'ida, aka zo aka rushe su. Saboda haka shi zai fara faɗan nawa aka bayar, ko shi zai fara zargi nawa ya bayar. Idan ya zarge mu, to dama ya fara zargar kansa, shi ma ya bayar.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina a jihar Kano, DW Hausa tana godiya sosai da muka kasance tare da
Ni ma muna godiya dukkanin masu sauraron mu, kuma in Allah ya yarda za mu dawo Januware bayan an rantsar da Gawuna da Garo, mu godiya al'umma, kuma a ji Kano lafiya lau shiru, kuma mu dawo mu gayyaci Kwankwaso i dawo cikin jam'iyyar mu da shi da Ganduje. Dama mutanen juna ne, aminan juna ne, siyasa ba faɗa ba ce.
DW Hausa, Hausa, Hausa.